Cikin shirin muna tare da Honorable Suleiman Ibrahim Dabo, wanda ake wa lakabi da Sule Wakili, kuma wakilin birnin Zazzau. A cikin shirin za mu tattauna abin da ya shafi rayuwarsa, siyasarsa da kuma makomar siyasar yankinsa har ila yau. Ku kasance tare da ni domin jin yadda tattaunawar tamu da shi za ta kasance. Sunana Halima Jabir, jagoran gabatar muku da shirin. Honorable Suleiman Ibrahim Dabo, barka da shigowa shirin siyasar.
An haife ni a nan garin Zaria, kuma na yi karatu na primary school a nan Tabo School da ke Sabon Gari, wuraren PZ, wanda ina ga tana ita ce su daɗaɗɗiyar makaranta da tafi daɗewa a private schools a Zaria. Da an kafa ta tun 1965. So Tabo School yau tana da shekara 61 a duniya. Bayan na gama Tabo School, sai na wuce Federal Government College da ke Sokoto. A nan na yi karatu na secondary school. Da na gama, sai na je Jami'ar Bayero University Kano, sai na yi digiri na a fannin siyasa, wato political science. To bayan na gama wannan digiri ɗin, na dawo, sai na fara neman aiki. To aiki na farko da na samu, na samu a nan ZIL Zaria Industries a nan Dakace. To amma shi wannan aikin da na yi na watanni ko close to a year haka, kamar shekara ɗaya ko so, sai na samu ayyuka kuma guda biyu. Ɗaya a Jami'ar Ahmadu Bello University, ɗaya kuma a Premium Pension. To sai na tsaya ina tunanin wanne ya kamata in ɗauka, sai na ɗauka na Jami'ar Ahmadu Bello. Har yanzu appointment letter na na Premium Pension, ina duba takarduna nakan gani, so ban je ba, dan yanzu mu ne na farko da aka ɗauka lokacin da aka kafa Premium Pension. Akwai wanda da aka ba mu aikin tare da su, wasu yanzu duk regional managers ne, sun yi nisa a hidima. To na je ni aiki a Jami'ar Ahmadu Bello University Zaria a registry. Na fa aka ajiye ni a office ɗin vice chancellor, muna taimaka ma vice chancellor na jami'an da aiki na yau da kullum. Bayan na fara aikin a Jami'ar Ahmadu Bello, an ɗauke ni a matsayin abin da ake kira admin assistant. Wato ana kira abin a kan 27 mataki na farko da ake ɗaukar mai digiri. Bayan shekara 3 aka yi min promotion na zama admin officer. Bayan shekara 3 aka sake min promotion na zama assistant registrar. Bayan shekara 3 aka sake min promotion na zama senior assistant registrar. Bayan shekara 3 aka sake min promotion na zama principal assistant registrar. To daga principal assistant registrar, mataki na ƙarshe da zan taka shine deputy registrar. Na kai matakin da zan taka wannan deputy registrar, wanda daga shi ba wani promotion da za a sake maka, sai dai in na registrar. Wannan shi kuma ba promotion ba ne. Ana advert ne za a saka a jaridu, kana so ka rubuta ko a nan ko a wata jami'a ko a wata tertiary institution. To ina kan matakin principal assistant registrar, dan yanzu wanda muke tafiya ta da su duk deputy registrars ne, sun ma tsufa da hawa. Sai na fita na shiga siyasa. Na yi takara na na farko na shugabancin ƙaramin hukumar Zaria a 2018. A primary election muka shiga takara, Allah bai bani nasara ba, ya ba yayana magani sai da gwaji. Injiniya Aliyu Idris nasara, kuma muka shiga gaba aka yi campaign din shi har ya ci general election. Ya ma yi shekara 6 yana mulki, tun da shekara uku uku ne wa'adinsu. To ina Jami'ar Ahmadu Bello ɗin nan, kafin in fita sai na yi masters ɗina na farko a harkan gudanar da mulki, wato public administration a Congo. Still ina Jami'ar Ahmadu Bello na ɗauki wa'adin hutun karatu, na tafi ƙasashen waje, na je Poland na yi digiri da Germany. Na zo da double masters degrees guda biyu da diploma supplement. Da na dawo na ci gaba a 2018 kamar yadda na faɗi, na shiga siyasa.
Amma wasu irin abubuwa ne suka ja ra'ayinka ka fara siyasa?
To lokacin da na shiga siyasa a 2018, abin a tsakani da Allah ban taɓa tunanin takara ba ko da wasa. Lokacin da nake aiki a Jami'ar Ahmadu Bello University, mun samu damammaki kamar na maganan ɗaukan mutane aiki, mun tsaya tsayin daka daidai Gudunmawa da ƙarfin da Allah ya bamu, aka dinga ɗaukan mutane aiki, muna sa hannun mu ana ɗaukan su admission, muna sa hannu ana to kuma mu muna yi ne kawai don al'umma su ci gaba, ba muna yi da wani ra'ayi ne ko na siyasa. To ka san shi harka na rayuwa, in kana abu mai kyau ko mara kyau, mutane suna kallo. So from wannan abubuwan sai mutane suka fara min sha'awa in zo in shiga siyasa. Sai suka dinga in zo in yi takara, in zo in takara, in shiga takara. In fact, abin da ya ba mutane mamaki da takara na na farko, ina ƙasan Italy, wani tafiya da na yi ina Italy, sai aka rinka turo min message, email da ta Facebook, WhatsApp Messenger, waye, ana tura mutane, "Ka zo kai mana takarar chairman na ka zo, ka zo, ka zo, ka zo." Da na dawo na ga mutane suka dinga zuwa suna samuwa, sai ce, "To shikenan, let me try it." Ana sauran kwana 4 a rufe sai da form, na je na siyo form. Ana ƙirga 'yan takarkaru na takarar chairman a Zaria mutum tara, ba ma wanda ya san da magana na. Na je na siyo form, na faɗa na zama na 10. Na rubuta, na aje aiki, na bar jami'a. Muka zo muka shiga takara. As God will have it, wato abin da yasa nake son jaddada wannan bayani shine yana da kyau mutane su sani, duk ranar da Allah ya baka dama, komin kankantan shi na taimakon mutane, to kai. Akwai abin da ake kira EXCO, masu zaɓe, shugabannin jam'iyya. A sanda na fara takarar nan, waɗanda zan iya kiran sunansu su ne wanda suke EXCO ne yan anguwanmu. Na san su dama, ba siyasan ta da su, amma duk ban san su ba. Wanda na san su yan anguwanmu EXCO, su na iya kira. Amma abin da ya ba mutane mamaki, a ƙasa da sati 2 da yin zaɓe na shiga takarar nan, amma sai da na ja ƙuri'a kusan 60, wanda a ordinarily a siyasa, a masu siyasan suna kallon ai da wuya ma in iya idan samun ƙuri'a ɗaya ko biyu. Ba don komi ba, saboda ba ita siyasa yadda take ita ce, su shugabannin jam'iyyar nan wasu ke sa su, kamar ke a matsayin ki na 'yar jam'iyya, kuma kilan babba a jam'iyyar, zaki ce to a ba da sunan Kabiru da Abubakar da Ibrahim da Tanko a sa su, sai abin da kike gaya musu suke. To waɗannan abubuwan da suke ji labarai a kaina, da suka sani a kaina na zahiri, sai sa da yawa a cikinsu suke ganin ai ni ma yafi kamata in shugabanci, saboda irin abubuwan da aka gana ya yi. Wannan shine abin da ya ja min wannan nasara. Dan wannan zaɓen ba faɗuwa na yi ba, ban ci zaɓen na samu ba, amma na yi nasara saboda na kafa tarihin da kusan kamar ba a taɓa kafa irin shi ba, wanda za a ce mutum ya shigo takara bai san sunayen EXCO ba ko mutum ɗaya, a ƙasa da sati 2 ya ɗiba ƙuri'u irin wannan. Gaskiya ba ƙaramin al'amari ba ne a fagen siyasa. Wannan a kiraye-kirayen jama'an shi ya janyo ni na shiga wannan takara, kuma aka samu wannan nasara.
To ranka ya daɗe, ka taɓa zama ɗan majalisa a majalisar dokokin jihar Kaduna.
Yes.
Lokacin da kake riƙe da wannan muƙamin, wasu irin ayyuka ko kuma wani irin gudunmawa ne ka ba wa al'ummar
Gaskiya ba su da iyaka. Suna da yawan gaske, amma wasu daga ciki zan faɗe su a nan. Lokacin da ne majalisa, na shugabanci kwamitoci da yawa. Farkon shiga na majalisa, na shugabanci kwamiti na budget, na kasafi. Bayan na shugabanci kwamiti na budget, sai aka zo aka samu sauyin shugabanci na majalisa, aka canza Honorable Aminu Shagali, aka kawo Honorable Yusuf Zailani. A wannan an yi mega committees, kwamiti wurin guda bakwai aka haɗa su kuri ɗaya, aka ce kwamiti number one kafin a yi ainihin substantive committees. Sai aka ce in chairing committee number one, wanda yana da kwamitoci da yawa a cikin shi, har da ita kanta ilimin da waye duk suna ciki. Sannan na a ƙarshe sai na zo na shugabanci kwamitin ilimi. To achievement na farko shine maganan samun ma da matasa aiki. Dan daga jami'an KASU, Kaduna State University, zuwa Teachers Service Board, zuwa Primary Health Care Board, zuwa College of Education Gidan Waya, zuwa NBAIS, Federal University Dutsen Ma, and other da wasu manya-manyan gurabe na gwamnatin tarayya ma ba na jiha ba. Na samu ma mutane 195, a da 89 ne, amma 195 aiki, wanda a yau suna nan suna aiki, dai ba akwai wanda ya bari ba.
Wanda suke ban ma faɗi su ba na primary school teachers. To, akwai wanda ma muka samu musu aikin security a kasu su wayannan ma mota wurin guda nawa aka ɗauka aka yi. Banda wannan, akwai abubuwa da yawa da na kawo Zaria sanadiyan kwamiti na ilimi. Kamar yanzu misali a Ƙaura, kowa ya san Rimin Doko, gidan Sarkin Zazzau Malam Ya Musa. Wannan Rimin Doko da duk ne yanzu duk makarantu ne a cikinta. Da wurin katanga ya riga ya zube, tun da gida ne mai tarihi na sarauta, sai aka mai da shi akwai fasalin makarantu ana ginawa da asibiti da wato yara da suke kawo sai su dinga tsallaka katanga. To sanadiya na na kawo agile project aka katanga wannan gida. Sanadiya na aka kawo wanda yau ma na yi taro a ɗaya daga cikin halls da na a wani, akwai wani taro da aka yi a nan Magajiya. Ban je wurin taron ba, amma an samu bidiyon. Na ji chairman na Zaria Local Government yana yabo ga gwamnatin Uba Sani na kawo wannan project. Sai ni dariya, na ce mu 'yan siyasa muna da matsala, you don't give credit to mutanen da ma ya ce Malam Nasiru ai tunda lokacin gwamnatin Malam Nasiru, ba ka zo kana yaban abin da shi bai yi ba. Su kan ga irin wannan, su mutanen anguwan sun san waye, sun san ya aka yi aka kawo project din. So ni ban sani ba, siyasa ce, in siyasa haka suke, ni ban iya irin wannan siyasa ba. You give credit to wanda credit yake gare shi. In ya ce lokacin Malam Nasiru Malam ya kawo, ya yi daidai, ko da ni ne facilitator, amma a gwamnatin Malam. Amma ka zo abin da mutum bai yi ba ka ce ya yi, ba daidai ba ne. Na waɗannan kenan. Akwai makaranta a Kofan Kona, Ambassador Lawal Sambo, an gina makarantu. Akwai makaranta a Tudun Kusa. Shi na Tudun Kusa ma lokacin da ne takarar majalisar tarayya a ƙarƙashin Labour Party, a wurin da na je kamfen ne musu alƙawari, na ce za a kawo maka, kuma yanzu gashi na an gama manyan makarantu, ba wai banda makarantu da na kawo na primary school wanda yake akwai a wurare daban-daban, including shi kanshi a cikin Rimin Doko akwai guda ɗaya. Duk da dai dan kwangilan ya yi son rai, bai yi abin da ya kamata ba, makarantar hanyar rufin din ma ya yayi. Akwai Abdulsalami a unguwan Bishar, akwai shi kanshi a Kofan Kona, akwai su har a wajen gari duk akwai Dambo da sauransu. So duk waɗannan abubuwa ne da muka yi suna, shi yasa ce muke da yawa abubuwan da muka yi, banda maganan harkar tallafa ma yara, maganan makaranta. Recently, just na jin last week or so, shi dan majalisa mai wakiltar Zaria Birni a majalisar dokoki ta jihar Kaduna, aka nuna min wani bidiyo an yi taro a Dauda, ya zo yi maganan cewa abin da ya yi a Zaria ba wani dan majalisa, including wanda ya bar, wato ni kenan, da ya yi. To ni dama ko a harkar media ba na maganin shi. To amma I will use this.
Amma me kake tunanin dalilin da yasa yake cewa ba wani ɗan majalisar da ya aiki?
To ya kawo maganan cewa mutanen da ya samu ma aiki. To ni zan using wannan dama na wannan abun bashi challenge. He should come out with records. Mu muna da shi documented. Za mu ba da, za mu yi publishing mutanen da muka samu ma aiki, publishing nashi, mu kawo namu da wurin da aka samu musu. Su ma mutanen za su fito su yi magana, mu ce da wani da wani da wani a wuri kaza. So I think sannan yi magana akan cewa ba wanda ya yawan bills, da gaske ne, da gaske ne. Member bill, mu ni ban ma da bill ko ɗaya har na bar majalisa wadda za ta aka ce an ta zama doka ba, amma akwai dalilai. Kamar ni yanzu na yi sponsoring bill na creating social protection agency. Akwai abin da na yi wanda ina jin ba dan majalisa a jihar Kaduna da taɓa yin shi, a Zaria aka yi wannan. Bayan na hau majalisa a December 2019, na kira abin da ake kira Zaria Summit on Community Social Problems, a recipe to public policy and quality legislation. A nan Alhuda Huda aka yi. Muka kira iyayen ƙasa, hakimanmu da dakatai da masu anguwanni, muka kira malaman tsangaya na makarantar allo, muka kira malaman Izala, muka kira international media, Radio France, BBC, Deutsche Welle, duk sun zo aka yi airing wannan program. Abin da muka duba a wannan Zaria Summit din, mun duba abu guda biyu ne zuwa uku. Number one, maganar issue na almajiranci. Number two, muka kalli issue na yadda ake buɗe waɗannan asibitoci na mutane, private hospitals. Za ka tashi kawai kana wuce nan hanyar sai ka ga Ɗan Asabe Hospital. Ya aka buɗe shi baka sani. Shin ana cike ka'idojin da ake nema na asibiti? Don because akwai legal operational frameworks da kake buƙata. Misali, gwamnati ta ce sai an yi kaza, sai da kaza, sai da kaza, sannan an cike. Sannan kuma na uku, abu da muka duba shine surge na wato yadda ake buɗe private Schools of Health Technology ɗin nan. Za a ga nan kuma iyaye na son 'ya'yansu su yi irin wannan karatun, sai a dinga yaudaran iyaye bayan makarantun ba su cika ka'idan da gwamnati ke nema ba. So yaro in ya je karatun ma, ba zai certificate ɗin shi ba zai amfani ba, kuma ya iyaye su biya manyan kuɗaɗe, dubu ɗaruruwan kuɗaɗe ake biya na wannan. Sai muka ga to ya kamata mu tsaya mu duba wannan abun, in ya yiwu mu yi legislation, wato mu yi doka na yadda za a magance. Number one, a wurin malamai scholars daga jami'o'i da malaman addini aka kawo dissection na abu biyu. Aka bambance tsakanin bara da almajiranci, because yau idan ka ce da ka yi maganan bara, abin da ke zuwa mutane za a ce almajiri, because yawanci almajiran ke bara. Sai aka ce to daga concept, daga position, daga mataki na addini, almajiranci abu ne mai kyau, ana magana ne ɗalibi mai neman ilimi. Bara kuma roƙo ne. A wurin sai aka bambanta tsakanin waɗannan abubuwan. To cewa kuma a Musulunci wannan baran bai da kyau. Duka malaman da ke wurin su yarda da cewa bara bai da kyau. To saboda haka sai muka ce to me za mu yi? Na ce musu dalilin da ya sa na kira wannan taron, ina son ne matakan da muka ɗauka mu rubuta su, ni a bani, sai in je majalisa in proposing a yi bill don a yi doka da za ta magance wayannan matsaloli. Wanda abin da aka yi kenan, aka rubuta, na sa rapporteur suka rubuta communique din, aka yi ne, na ɗauka na tafi da shi. Har yau in za ku je legal department ɗin majalisar jihar Kaduna, abu yana har na bar majalisa ne proposing Social Protection Agency, an ƙi yadda an karanta wannan bill.
To amma menene dalilin?
Eh to, siyasar majalisa. So shi idan yanzu ya je an ba shi dama, kamar yanzu akwai abin da ake kira Senior Secondary Education Commission, wanda tun muna nan Malam Nasiru El-Rufai yake propose ya kamata mu zauna a yi wannan law din, saboda kamar yadda ake da SUBEB take kula da harkar makarantu na primary, to haka aka kirkiro wata hukuma a sama, Senior Secondary School Education Commission a national, kamar yadda ake da UBEC a national. Aka ce to state ma su domesticating, saboda yadda ake da SUBEB a national, a UBEC a national, ake da SUBEB a state, to shi ma wancan a sami irin shi a jiha. Sai aka ce to tunda Teacher Service Board ita ce wadda take da wannan, so za a yi repealing dokan ne kawai, sai a amending, sai a shigo da wannan a yi dokan. To shi executive bill aka kawo yayi. To amma yana cewa yana magana kamar a private member bill ne, kuma sai executive bill ɗin nan tun lokacin Malam Nasu. Sannan na biyu, akwai abubuwan da yake wanda shi in yayi da zikiran ba zan iya yi ba. Wannan mutumin dan majalisar jiha ne, kanin gwamna, ubansu da so yana da alfarman daban da ita. So akwai abubuwan, wasu abubuwan ma da yake cewa ba kamata a ce haka ba ne, ya kamata a ce ya wuce haka, a ga ci gaban da ya wuce haka a matsayin shi na kanin gwamna. Ina ganin idan yana
Zaman shi kanin gwamna, kai ba kanin gwamna ba, ya sa kuna da
Kwarai da gaske. Yanzu misali in wana ne ke gwamna, zan je gidan shi kwankwasa ƙofar shi, faɗa mishi bedroom, ce ina son kai min kaza. Ai akwai alfarman da take ba wai Allah ne ya baka daman, saboda ai shi alakan shi da uba ba siyasa ba ne. Kamar ni alaka na da Malam Nasiru El Rufai misali siyasa ce ai alaka. Before siyasa ina ganin kaman da malam bai sani irin kusa haka ba, amma siyasa ita ta ƙara intimacy ɗina da shi da wani bond da sauransu. Amma kaman shi uban da ya haifi Uba Sani, shi ya haifi Bola Ige. So saboda haka yana da alfarman da ni ba ni da ita, wanda whether we like it or not, so we expect to see even more from him, kuma we expect to see more development a Zaria kafin nan da watanni gidan 7 ko 8 da za su bar mulki.
An yi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kaduna. Mun ganka a cikin waɗanda suka fito takarar shugaban ƙaramar hukumar Me ya faru a lokacin wannan zaɓe?
Zaria. To zaɓe dai ba a yi ba.
Me yasa ba a yi zaɓe?
Yawa, don da an yi zaɓe, da yaddan Allah da mun ci zaɓe.
Me ya faru ba a yi zaɓe ba?
In fact, tarihin da aka kafa a jihar Kaduna a wannan lokacin zaɓen, ba a taɓa kafa tarihi irin wannan tarihin ba tun da aka gina Kaduna sai a wannan gwamnatin na Uba Sani. Ko a baya da ake magudi a murɗa zaɓe, akan kawo kayan zaɓe, mutane su yi su kaɗa ƙuri'an, su yi komi, sannan sai a je a yi wani wuri a yi magu-magun da za a yi. Sannan kuma ko a da ba a taɓa ba a tarihin jihar Kaduna a ce 23 local governments, local government, ƙananan hukumomi guda 23 da ward Gundumomi guda 255 a jihar Kaduna.
Amma me
A ce duka jam'iyya mai mulki ta cinye, ba a taɓa ba a jihar Kaduna. Lokacin Malam Nasiru El Rufai shi ya fara kawo wannan mashin ɗin, electronic voting machine, saboda ya inganta zaɓe. Kuma zaɓen farko da aka yi na Malam Nasiru El Rufai na 2018, 2018, mutane sun ga yadda aka bar mutane suka zaɓi abin da suke so. Akwai wuraren da malam ɗin na so, shi yana son ya tura, amma ba a ci ba, kuma ya ce a basu. Har ɗan APGA, an samu kansila na APGA a kudancin Kaduna lokacin malam, saboda a bar mutane su zaɓi. A zaɓe ma na biyu, mun san abin da ya faru a nan maƙotanmu, ƙaramin hukumar Soba. Malam na son Soba, Soba APC ke cin Soba, amma aka kada APC a Soba. Malam ya ce a bar musu zaɓen su. Shi ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Soba Local Government na yau, Suleiman Yahaya Rochifa, shi ya ci zaɓen. Yana ma kan kujerar ne ya tsallaka ya takarar reps, ya wuce majalisar tarayya. Amma da aka zo wannan zaɓen namu, da aka kawo kayan zaɓen, mu kamar zan baki misali da Zaria, kayan zaɓen nan akwai, zaki samu ballot paper Kajuru an kawo shi Zaria, Kajuru Local Government ko Chikun, an kawo ballot paper su a Zaria. San eh, haka suka ɗauko suka kawo. Instead of kawo ballot paper Zaria, za ka ga a jikin ballot paper na Kajuru ne. To sannan za ka samu ballot paper da yake ba na wannan zaɓen da aka yi na wanda ya wuce shekaran ba ne, na wasu shekarun baya ne an saka su. To abin da zai baki mamaki, sanda aka fita da kayan zaɓen aka fara distribution, za a je su kansu wanda aka sa su yi aikin zaɓen, wasu su ma yan APC ne, suna zaune ne kawai suna abu, sai suka kawai ana sanar da zaɓen cewa jam'iyyar APC ta cinye ƙananan hukumomi 23, ta cinye gundumomi 255. To abun ban dariya shine
Suna zaune suna jira.
Suna ana so a yi zaɓe ne ma, an yi announcing zaɓe. Ita hukumar, shugaban hukumar zaɓe na SIECOM na jiha, an riga an yi recording ɗin bidiyo tun kafin a je zaɓen, aka zaunar da ita aka yi recording, ta karanta abin da ake so. Kawai ana tashi da ana so kawai sai aka sa aka ce sun ci zaɓe. Now akwai dukkan wanda ke sauraron mu ya san a jihar Kaduna akwai local government, suna ganin guda takwas ne ko nake ji a kudancin Kaduna. Muna da takwas a nan, bakwai, to local government ɗin kudancin Kaduna mun sani cewa waɗannan wurare yawanci na opposition, ba da za a APC ta ci nan wurin, saboda ba sa yin APC, mutanen PDP ne yawancinsu. Now ka zo ka ce ka ci zaɓe a wurin. Yanzu kamar ni, abin da zai baki dariya, za ki kira shugaban ƙaramar hukumar Zaria, an ce ka ci zaɓe, faɗi nawa ne ƙuri'unka, nawa ne ƙuri'un wakilin birni, bai sani ba.
Saboda me?
Bai da shi. To ai ba a yi zaɓen ba, kawai announcing aka yi, aka ce an ci zaɓe, kowa ya ci zaɓe a APC. Yanzu kika kira shi nan ki ce nawa ne ƙuri'unka ka ci ka da wakili, bai sani ba, dan bai da ƙuri'un, bai da takarda, bai da evidence na cewa shi dai gwamnati ta ce ya ci zaɓe, ya kuma hau kujera ya ci zaɓe, shikenan an ce ya ci zaɓe ya ci. To wannan shine abin da ya faru a zaɓen da aka yi na ƙananan hukumomi da ya gabata a kuma duka jihar Kaduna, abin da aka yi kenan. Wannan shine.
Al'ummomin cikin Zaria ko al'ummomin Zaria gaba ɗaya suna ganin ka a cikin jam'iyyu mabambanta.
Haka.
Menene dalilin haka?
Dalili shine neman canji. You see, shi siyasa, in kika zo na kika karanci ko duk wanda kika gan shi tsohon ɗan siyasa, gogaggen ɗan siyasa, especially a Najeriya yau da ba a yin gaskiya, to duk ɗan siyasan da yake gogagge mai neman canji, fafutukan canji, to za ki same shi yana moving from one jam'iyya to another, ba dan koyo, saboda jam'iyyun da suke da masu mulki an yi structuring ɗinsu ne zai zamanto sai ya zamanto cewa za ga duk hidiman ba adalci a ciki. Misali, abin da ya fitar da ni daga APC, rashin adalcin APC. Ah, na gaya miki a 2018 na APC, Magani Sai da Gwaji ya kada ni zaɓe, an yi zaɓe aka zuba ƙuri'u ya kada ni, ni ne a gaba wurin campaign ɗin shi. Nan kuma na zo ina seeking for re-election, an zo delegate ɗin ma da aka sa an ki bari ka gansu ma ka interacting da su, ka roke su, an ki bari, saboda already akwai abin da ake so a yi. An ji an rubuta, kuma INEC da suka yi supervising election ɗin sun tabbatar da cewa wannan zaɓen ba a yi shi ba a lokacin da ya kamata a yi shi. Ina da har report ɗin INEC ɗin, ina da shi.
So saboda haka idan ana irin wannan, ba za ka zauna kai da kake son a yi abu daidai ba, then you look for a platform da za a yi a ƙoƙari a gyara irin wannan abubuwan. Yanzu in kika lura, from Labour Party to PDP, then from PDP here we are in ADC. Kuma idan kika kalli history din politicians kamar marigayi shugaba Muhammadu Buhari, a struggle din da ya Najeriya, ba ina magana akan impact din mulkin da ya yi, whether an ji daɗi ko ba ji ba, struggle din shi da mantra din shi akan maganan talaka na emancipation ne of the masses, yadda za a gyara rayuwar mutane, a fitar da su daga kangi. Movement din shi, in ka duba tun daga maganan CPC din zuwa APP da APC da ANPP da sauransu, ai movement ne across different political parties, including shugaban ƙasar Najeriya na yanzu. Ya yi SDP, ya yi ACN, ya yi waye, yau gashi a APC yana shugabancin. So canjin jam'iyya ba wani abu ba ne, it's nothing, it's a platform da kake nema. In fact, a ƙasashen da suka ci gaba ana ma yin takara on zero party, babu jam'iyya, a individual zai tsaya. A ƙasashen da suke tsayawa, mu ba mu da wannan, ba legislating ba, babu shi a constitution na Najeriya. Amma we are hoping ma a kai can yanda ba sai ka je wani platform na political party ba, competence ɗinka da nagartanka mutane suka lace tsaya takara a zaɓe ka, ka je ka wakilci mutane. So I think wannan is nothing. Maganan wani issue na political parties is part of the struggle. Movement is part of the struggle. Yana cikin tafiya da jajircewa da neman mafita da canji na al'umma, ba wani abu ba ne.
Ka fito takarar majalisar tarayya a jam'iyyar ADC, kuma an gabatar da zaɓen fidda gwani. A wani mataki ake a kan wannan zaɓe?
To gaskiya zaɓe shi ma ba a yi ba. Wannan shine gaskiyar magana. An ce dai an yi, amma ba a yi ba.
Me yasa ba a yi zaɓen ba?
To saboda rashin son rai da son zuciya da rashin son gaskiya. Saboda ina mai tabbatar miki, ba alfahari nake ba, ba fariya nake ba. In dai za a zo a yi zaɓe a Zaria a bar mutane su ja layi, na tabbatar duk 'yan takarar na wallahi ba wanda zai iya kada ni. In dai jama'a za su kada ƙuri'a, su sa ƙuri'a a basu su sa, wallahi ba wanda zai zan kayi mishi a cikin su. Ba fariya nake yi ba, wannan reality ne on ground, kuma wallahi su ma sun san haka. To abin da ya faru da aka zo, abubuwa da yawa sun faru, kuma kowa na da nashi result. Yanzu kamar aboki na, dan uwana, Honorable Tukur Salisu Kake, in kin kira shi zai ce miki shi ya ci zaɓe, ga takardun shi. Ali Cairo zai ce miki shi ba aka ce ya ci zaɓen, dan ba wai zai ce bane shi aka ce, tunda shi aka rubuta. Yanzu bari baki misali, ƙuri'an Ali Cairo 15,000 suka sani, ina da ƙuri'a 2,100 ko uku ne da wani abu. Yanzu a duniyan Zaria a yau, a siyasan Zaria a yau, ka ce na shiga takara da Ali Cairo, jama'a sun kaɗa ƙuri'a, ai ban ce ba zai iya kada ni ba, tunda Allah ke yi, amma ya kamata in zai kada ni ne, in yana da ƙuri'a 15,000 da wani abu, ya zama ina da 14,000 ko 13 da wani abu.
Saboda me?
A saboda reality, abu ne ai a bayyane, kowa ya san wannan, saboda jama'an Zaria an san inda suke, an san me suke yi. Kin gane abu? To an je ne aka ɗauki alƙalami aka gudu da takardan aka yi rubutu. Abin da aka yi kenan, aka rubuta shi saboda wasu shi suke so su rubuta, suka rubuta shi suka ce shi ne ɗan takara. Wannan shi ne abin da ya faru a Zaria. Suka zo suka ɗauki wani malamin zaɓe suka kulle shi a ɗaki. Ni ma ina da nawa result ɗin na cewa ni na ci zaɓe, ni ma ina da shi a hannuna a gunduma 13 cewa ni na ci zaɓe. Matsalan dai ni result ɗin nawa ba ban samu daman da zan ba da ne ni ma a karanta a ce ni na ci zaɓe. Man wannan ake magana. Tukur Salisu ba yana da nashi.
'Yan takarkaru biyu sun fito sun ce su suka ci zaɓen.
Ni ma yanzu na ce ni na ci ai.
To waye a cikin ku?
Ni na ci zaɓe mana, amma shi aka ce ya ci.
To wane ne ɗan takarar da jam'iyyar?
Muna jiran jam'iyyar bata fitar ba tukuna, amma ga an sa sunan shi a takardu da ke yawo. Amma a ƙarshe wanda zai zama ɗan takara a majalisar tarayya, saboda kin san akwai abin da ake kira appeal committee, akwai ƙorafe-ƙorafe da ake rubutawa bayan an yi zaɓe, in ka gamsu, in baka gamsu ba sai ka faɗi. Duk mun rubuta wa'annan ƙorafe-ƙorafen, mun tura har can wurin uwan jam'iyya. To yanzu akwai magana abin da ake kira upload, wato ana ɗora sunaye a yanar gizo-gizo na ita hukumar zaɓe, jam'iyya ke ɗorawa. To a ƙarshe wadda duk jam'iyya in sun kalli wannan ƙorafe-ƙorafen, maybe kilan sun ce to wane ne ɗan takara, saboda mu a wurin mu ba a yi zaɓe ba, duk cikan mu kawai ba wani wanda zai iya cewa clearly an yi zaɓe a wuri kaza, an yi zaɓe, babu.
To ba ta yaya jam'iyya za ta fitar da
Eh, sun da an rubuta, ai shi zaɓe A wurin jam'iyya shine abin da aka rubuta sakamako aka yi, shi yasa aka ce shi Ali Cairo ne, saboda shi aka rubuta aka kai musu. But abin da nake cewa yanzu, sakamakon ƙarshen waye ɗan takara yana wurin hurumin uwar jam'iyya, saboda wanda ta ɗauka ƙilan ƙorafe-ƙorafen mu ta karɓa, ƙilan bata karɓa ba, ta yadda Ali Cairo ne ya zauna. To in shi ta ce ya zauna, shi kenan. In kuma ta ɗauki Tukur Salisu ta ba, shi kenan. In kuma ni ta ba, shi kenan. Ma Malami Babajo ta ba, shi kenan. So mu dai 'yan jam'iyya ne, amma abin da muke cewa shine mun yi rubutu, mun kai ƙorafinmu, kuma yana wurin uwan jam'iyya. Amma abin da aka rubuta a Zaria, an rubuta a Cairo, shi ma aka announce aka ce ya ci zaɓe. Amma dole ne mutane
Ta announcing cewa ya ci zaɓe.
Ai uwar jam'iyya bata riga ta ce ga ainihin ɗan takara ba. Abin da aka yi shine a matakin zaɓe, idan an zo kwamitin zaɓe da suka zo, su aka rubuta aka mika aka ce Ali Cairo, kuma suka yi announcing Ali Cairo, kuma suka ɗauki wannan abin a wurin akwai wakilai na INEC da sauransu, kuma suka ɗauka suka kai. To amma a ƙarshe kin san akwai appeal committee, ƙorafe-ƙorafe, kwamiti na ƙorafi, wanda shine muka tura. To jam'iyyu wasu sukan tsaya, kamar yanzu mun ga APC ai sun yi canje-canje, sun cancanza 'yan takarkaru a wasu wurare, ga shi wanda aka tura amma sun ɗauko wani sun sa da son irin wannan ƙorafe-ƙorafen. To ba mu sani ba, namu za su kalli wannan, in ba su kalla ba fine, in sun kalla fine. Mu da 'yan ADC ne, wannan shine kawai magana.
To Honorable Suleiman Ibrahim Dabo, bayan duk waɗannan abubuwan da ka zayyana mana, a wani matsaya kake yanzu?
A ADC shine matsayana, ni ɗan ADC ne.
Bayan zamanka ɗan ADC, akwai wani kujera da kake tunanin ƙara
To ai in yanzu misali na ce ni ɗan ADC ne, to ai idan na bai na yi miki magana mai harshen damo cewa ba kuma mai harshen damo ba, a bayyane cewa yanzu kin ga jiya ya kamata a rufe yanan gizo-gizo na tura sunaye. To kuma in an rufe yanan gizo-gizon nan, ina ganin ba za a saki list ɗin su wane ne 'yan takarar ba daga wurin INEC. Ina ga sai ya kai ma cikin September ko 1 ga wata ne ko nawa, sannan za a saki list na ƙarshe wanda shi zai nuna 'yan takarkarin Najeriya gaba ɗaya na ADC. Su dai za su ɗora. To dole ne sai mun jira mu ga me jam'iyya ta yi, ita uwar jam'iyya. In ta ɗora sunan Ali Cairo, fine, mu 'yan ADC ne, sai mu yi Ali Cairo. In ta ɗora sunana, Ali Cairo ɗan ADC ne, sai ya zo ya yi ni. Ni ra'ayina kenan. In an ɗora Tukur Salisu Kaki yayi na Tukur da ni da Ali Cairo dukkan 'yan ADC ne, sai mu je mu bi Tukur. In an ɗora Malami Babajo, an cire mu uku, sai mu 'yan ADC ne, sai mu je mu yi shi. Kamar kotu ne ai. Yanzu an ce ni misali kin kai ni kotu, kin ce na yi kaza, sai a zo maybe kin kai ni a High Court na Zaria, aka zo aka ce to ban da gaskiya, sai ni appeal na judgment, na je appeal court, appeal court ta ƙara cewa ban da gaskiya, sai in ɗauka in ƙara kawo Supreme Court. In Supreme Court ta wanke ni, ba ki da hurumin da zaki cewa ni mara gaskiya ne, tunda ita daga nan kotun Allah ya isa, in ji Bahaushe. Daga nan ba inda kuma za ka, an gama shari'a ta ƙare a nan. To haka muka ɗauki uwar jam'iyya wanda muna biyayya ga ita, abin da ƙaƙarke ta zo ta ce mana, to shine abin da za mu yi biyayya gare shi, tunda mu mun san cewa wannan zaɓen ba a yi shi ba, kuma shi harkan takara hurumi ne na jam'iyya. Ko an yi zaɓe ko ba a yi ba, in jam'iyya ta ce wane ne dan takara, hurumin ta ne, ita ne take da shi. Yasa ko a cikin form ɗinka in zaka cika, za a ce wa yake ɗaukar nauyin takaranka, za a ce ka rubuta jam'iyyarka, saboda hurumi ne. Takara na primary election, wanda zai je takarar general election, jam'iyya ke da hurumin ta ba da ɗan takara, ba wai ɗan takarar ne ke da hurumin ya ba da kanshi ba. Wannan shine.
So Honorable, mun gode ƙwarai da wannan damar da ka ba mu da kuma lokacin da ka samu ka zauna tare da mu.
Ina godiya ni ma.
Tattaunawan tare da kai. Kuma muna fatan gaba in muka sake neman ka za ka
Insha Allah, anytime.
Domin mu tattauna.
Ina godiya. Thank you. Na gode.
Masu kallon mu duka duka kuma a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar da muka yi da Honorable Suleiman Ibrahim Dabo, wakilin birnin Zazzau wanda ake wa lakabi da Sule Wakili. Da fatan kun bi mu tun daga farko har zuwa ƙarshe, kun ji irin tattaunawar da muka yi da shi. Kuma da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Capital TV, inda za ku ci gaba da bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta mu, ku yi follow, ku yi share, ku yi like, sannan kuma kar ku manta ku yi comment. Sunana Halima Jabir, jagoran gabatar muku da shirin, sai anjima.